Wasa-wasa gwamnatin CNSP tana yin ayyukan gina ƙasa ta hanyoyin bazata wanda da dama daga cikin 'yan ƙasa hankalinsu bai karkato ko fahimtar yadda abin yake tafiya ba. A taron da aka gudanar na Conseil des Ministres a ranar jiya 16 ga watan 7 shekarar 2026, ministoci a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani an ƙaddamar da wasu sababbin tsare-tsare da kuma wasu hanyoyi na gina ci gaban ƙasa ta hanyoyin bazata wanda 'yan ƙasa ba su gama fahimta ba. A zaman da aka yi, an ƙaddamar da abubuwa daban-daban wanda sun kai kimanin bakwai zuwa takwas. A matakin farko, an gudanar da zaman a ƙarƙashin jagorancin kan cewa ya kamata a ranar wannan mai zuwa ko wannan ranaku masu zuwa, ƙungiyoyi da al'ummar ƙasashe su gudanar da addu'o'i da wato da salloli na alƙunutu akan Allah ya kawo mana ci gaba da zaman lahiya da saukar da damana mai albarka. Baya da haka kuma, a zama an ƙaddamar ko kuma yarda da cewa ya kamata a gina wani wato matashin hilin jirgi a garin Tchintabaraden wanda yake region ɗin Agadez, da zumar inganta ayyukan haƙar ma'adanai a yankin da kuma sauƙaƙa zirga-zirga ga masu shagoranci ko ma'aikata masu aiki a wannan yankin. Kamar yadda aka bayyana dai, hilin jirgi ne matashi wanda za a yi kuma wanda zai ringa wato wanda jirage za su ringa tashi da sauka a lokacin da ya kamata, domin sauƙaƙa ma al'ummar da suke zirga-zirga a wannan wurin, imma shugabanni na gwamnati ko kuma manyan ma'aikata, har ma da al'umma masu shige da fice a yankin na Agadez. An yi lissafi ko diba da yanda mutane ko jagororin da suke jagorantar wannan aikin suke ɗaukar tsawon lokaci idan har buƙatar tahiya ko komawa ta kama su daga wasu wurare zuwa nan, wanda wannan zai taimaka inganta aikin da kuma sauƙaƙa ma masu zuwa wurin. Baya da haka kuma zai bunƙasa aikin da ci gaba da kuma tattalin arzikin ƙasa. Wannan shine babban dalili ko hikimar da ta sanya aka ƙaddamar da wannan aiki a wannan lokaci wanda ƙasar take ci gaba da lalubo hanyoyin da za ta yi ta ga ta inganta duk wasu hanyoyin da ƙasar take samun kuɗaɗen shiga. Idan ba ku mance ba, aikin wannan na haƙar zinare musamman ma na wannan yankin na Tchintabaraden, an bayyana cewa zai samar da sama da biliyan 96 na franc CFA a wannan ɗan lokaci ko kuma a kwangilar da aka sanya da jagorori ko kamfanonin da suke jagorantar aikin nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan. To wannan ya sanya gwamnatin take ga ya kamata ta diba hanyoyin da ya kamata domin a inganta wannan ayyukan wanda za a samu adadin kuɗaɗen shiga fiye da yadda ake tsammani. A wani ƙuduri kuma, gwamnatin ta yi na'am da ɗaukar iyalan jami'an tsaron da suka kwanta dama a hilin daga domin samar musu da hanyar da za su dogara da kai da inganta rayuwarsu. A sanin kowa ne da gwamnatin ƙasar Nijar tana ci gaba da ingantawa da kyautata rayuwar 'ya'yan jami'ai wanda suka rasa iyayensu a hilin daga. Wannan dalilin ya sanya gwamnatin daga ya kamata a samar da wata hanya ko wani tsari na musamman wanda zai taimaka ma iyalan jami'an tsaron da suka rasa iyayensu a lokacin fafatawa domin tsaron ƙasa ko daƙile wata ɓarna a cikin ƙasa. A wannan shirin shugabannin sun yarda kuma sun yi na'am da cewa duk wasu iyalai na jami'an tsaron da iyayensu suka kwanta dama a hilin daga, to idan dai har sun cike ka'idoji na ɗaukar aiki ba tare da fuskantar wata doguwar jarrabawa ba ko kuma wasu ababe wanda zai su kawo cikas ko ɗaukar su aiki, za a sauƙaƙa musu hanyoyi ko ƙohohin da za su ba su damar shiga wajen aiki na gwamnati domin samar musu da kuɗaɗen shiga da ma ababen da za su dogara da su domin tahiyar da rayuwarsu da rayuwar iyayensu. Wannan babban tsari ne an ɗauke shi domin samar da kwanciyar hankali da kuma mayar da hankali kan jami'ai wanda suke aiki a hilin daga. Idan muka diba muhimmancin wannan abu, yana da muhimmanci ta ɓangarori daban-daban. A taƙaice, duk wani jami'i wanda yake hilin daga ba shi da wani zato ko tunani akan idan har tashi ta kasance ko kuma tashi idan ya kwanta dama a hilin daga, baya da tsoro ko nadama akan irin rayuwar da iyalan shi za su yi bayan rayuwar shi. Yana aiki ne cikin cikakken kwanciyar hankali da tabbatar da cewa iyalan shi ba za su fuskanci wata naƙasa ko tawaya ba a lokacin da suke gudanar da aiki ko fafatawa a hilin daga. A takaicen takaitawa dai, za mu iya cewa wannan an samar da wannan tsari ne kai tsaye domin samar da salama ga iyalai ko iyayen da suke aiki a hilin daga kan domin su san cewa ko da tasu ta kasance ko mutuwa ta kasance musu a hilin daga, iyalansu ba za su yi rayuwa ta kaskanci ba. Kuma wannan yana daga cikin manyan tsaruka wanda gwamnatin CNSP take ingantawa kuma tana martaba duk wasu iyalai na jami'an tsaro wanda suka rasa iyayensu. A gefe guda kuma, a ɓangaren noma da kiwo, an tabbatar da cewa an samu babban ci gaba musamman a wannan damana ko farko farkonta da muke ciki. Duba da yadda gwamnatin ta yi gwanjo ko rabon kayayyakin da masu ƙaramin ƙarfi suke da buƙata wajen ci gaba da inganta harkar noma da kiwo. An bayyana cewa an samu ruwa masu albarka a faɗin ƙasar gabaki ɗaya, kuma batu na harkar noma yana tafiya daidai gwargwado fiye da yadda aka tsara.
Duba da yadda gwamnatin ta yi rabo na magunguna na ƙwari da kuma taki irin na zamani ga mutane masu ƙaramin ƙarfi. An bayyana cewa damana tana tafiya yadda ya kamata, komai da komai sun kankama, kuma akwai alamar za a samu albarkaci ko cima mai tarin yawa da albarka ba tare da fuskantar naƙasu ko kuma wasu manyan matsaltsalu ba. Duk da cewa akwai barazana daban-daban wadda ake tsoron cin karo da su a nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan, imma na ambaliyar ruwa ko kuma wasu ƙwari makamantan wannan, amma gwamnatin ta ɗauki wasu kyawawan matakai wanda ake kyautata zaton insha Allahu matsalolin da ake tsoro ba za a fuskance su ba, ko da an fuskance su to an yi musu rigakafi wanda ba za su yi tasiri ba ga rayuwar yau da kullum na al'ummar. A abin da ya shahi lahiya kuma, an bayyana cewa wato adadin cututtuka sun ƙaru ko adadin su ya ƙaru daga kaso ko adadin da aka fuskanta a lokacin da suka gabata. Duk da cewa bisa al'ada an sani Nijar lokacin damana ana fuskantar yanayi na cututtuka daban-daban, duba da yanda yanayi na zahi da wasu sauyin yanayi da ake fuskanta a cikin ƙasar. Wannan ba sabon abu ba ne ba, amma gwamnatin ba ta yi amanna da hakan ba. Ta bayyana cewa dole ne a samu hanyoyi wanda za a bi domin a daƙile hawa-hawan adadi na cututtukan da ake fuskanta a cikin ƙasar. Kuma ya zama dole gwamnati da al'umma su yi aiki kai da kafaɗa domin tabbatar da cimma wannan matsaya. Wato yawan magungunan da ake shigowa da su kaɗai ba su wadatar ba. Dole ne al'ummomi ko kuma mutane masu rayuwa a cikin ƙasar su kyautata yanayi na inganta ko tsaftace muhalli, domin yana daga cikin hanyoyin da ake kyautata zaton za su iya kawo sauƙi da kuma rage babban kaso na cikin adadi na rashin lafiyar da ake fuskanta. Baya da haka kuma, wato malamai ko likitoci masu kiwo ko kuma kula da marasa lafiya, an yi jan hankalin su kai tsaye wajen ci gaba da inganta ayyukansu da kula da marasa lafiya yadda ya kamata domin ci gaba da daƙile kaso ko adadi na cututtukan da ake fuskanta a wannan yanayi na damana, da kuma fata Allah ya kawo mana ƙarshe ko sauƙi na cututtukan da ake fuskanta, musamman ma malati iri-iri da ake fuskanta a wannan lokaci na damana. Gwamnatin ta yi kira ga al'umma a ci gaba da kula da yanayin tsare-tsare da shawarwarin da likitoci suke bayarwa akan abin da ya shafi batu na kiwon lafiya. Wannan su ne kaɗan daga cikin muhimman batutuwa wanda suke da muhimmanci kai tsaye ga taro ko zama na Conseil des Ministres da aka gudanar a ranar jiya Mercredi le 16 juin 2026. Kuma ana kyautata zaton za a ci gaba da bayyana muhimman ababe ko ƙaddamar da ayyuka da gwamnati da ministocin suka ƙaddamar nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan. A ganin ku wanne ne daga cikin ababe, wato wanne ne daga cikin wannan gaɓaɓuwa suke da muhimmanci ga ci gaban ƙasa? Idan muka diba batu ko ƙaramin sharhi akan ababe, wato ababe guda biyu su ne mafiya muhimmanci daga cikin wannan abubuwan wajen ci gaban ƙasa. Gina hilin jirgi yana daga cikin abubuwan da ya ɗauki hankalin mutane da kuma bayyana cewa ƙasar ta ɗauki hanyar ci gaba da inganta kanta da kuma samar da duk wasu ababe wanda al'ummar ƙasar suke da buƙata. Sai a mataki na biyu kuma, ɗaukar iyalan shugabanni ko jami'an tsaron da suka rasa rayukansu a hilin daga. Wannan ma yana daga cikin abin da ya ɗauki hankali ko karkato da ra'ayin 'yan ƙasa da kuma bayyana ra'ayoyinsu akan wannan batutuwa. Da dama daga cikin 'yan ƙasar sun nuna son barkarsu a wannan mataki ko ƙuduri da gwamnatin ta ɗauka, kuma ana fatan cewa wannan abu zai fara aiki ba tare da nuna son kai ko ɓangaranci ba. Muna ci gaba da addu'a ga shugabanninmu da jagororin ƙasarmu akan Allah ya ba su hankali da hikima da basira wajen ci gaba da lalubo duk wasu hanyoyi wanda za a ringa bi domin inganta rayuwar al'ummar ƙasarmu da kawo mana babban ci gaba wanda al'ummarmu za mu dogara da su nan da tsawon lokaci. Muna fata matsantsalin da muke fuskanta a cikin ƙasashenmu, Allah ya kawo mana ƙarshen su, ya kawo mana ci gaba, ya kawo mana mafita cikin gaugawa.